Kwanan nan ma zan fara zuwa maulidi. Ina tabbatar ma duk inda naga ana wani maulidi wanda ba rawa ciki ba kaɗe-kaɗe, zan je in zauna in natsu in saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai in ji kuma laihin da manzon Allah ya yi maka da baka so a yabe shi. Domin wajen maulidi har a tashi na san ba za a kushe annabi da iyayen shi ba, ba za a ce yan wuta ba ne. To saurara ka ji, bari in tambaye ka. Yanzu ai kun ce maulidi biɗa ne saboda ana kiɗi da waƙa, ga maza ga mata. To can kuma wurin siyasa fa, ga karuwai, ga 'yan daudu, ga rawa, ga ashar, amma nan kun je wurin kuna cewa aunaka aunaka ya Allah, saboda akwai kuɗi, sunna ce wurin nan. Ko ba haka bane? Nan ai sunna ce saboda akwai kuɗi wurin. Shekara nawa don Allah kuna zagin iyayenmu 'yan ɗariƙa, kuna ce masu mushrikai ne? Sai yanzu da kuka ga wutar gashin ku kuke gayyato su su taimake ku. To wallahi in gaya muku, fanareti ne, bugun daga kai sai gola, ba wanda zai taimake ku.
Gaskiya ne.
Iyakan maganan nan kenan. Ɗan ɗariƙa ko zagi na kai na yahe maka, faɗan girma ne. In ba wawa ba, ba wanda baban shi zai zage shi ya hushi ma balle ya rama.
Gaskiya ne.
Dan haka ba wanda zai taimake ku wallahi, sai dai ku kwaci kanku. Ina tabbatar muku da wannan.
Gaskiya ne.
Shi ne ya ce qala ja'alni ala khaza'ini al-ardi inni hafizun alim wa kazalika.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها.